حمدا كثيرا مباركا فيه، يفعل ما يشاء ويخلق ما يريد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu ya kare mu daga sharrorin kawunanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma muna sake shaidawa lallai haƙiƙa annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance su ne ƙirƙirarru a cikin addini. Haƙiƙa tabbas duk abin da aka fare shi, aka ƙage shi, aka cusa shi a cikin addini wadda bai zo cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba, sunansa ƙage. Ƙage da ƙarya da kirkira cikin addini ɓata ne, ɓata da ma'abautansa matattara su ta jahannama. Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, huɗubar mu a yau 10 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 2, 2026. Hudubar mu ƙarin bayani ne ko ci gaba da bayani ne dangane da hudubar mu ta satin da ya gabata. Wannan maudu'in, saboda mahimmancinsa da kuma yadda mutane suke manta shi daga shekara zuwa shekara, kowace shekara sai an yi ta nanata shi ana bayani a kansa, amma kuma sai ka ga kafin shekara ta zagayo mutane sun manta mai aka ce. Irin tambayoyin da suka yi ta yi a baya, sai ka ga dai waɗannan tambayoyin suke daɗa nanatawa. Da haka akwai buƙatar a yawaita magana akan wannan maudu'i wanda ya shafi hukuncin a azumi na marar lafiya. Hukuncin azumi na marar lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki da ya shar'anta azumi da nassi na Alkur'ani ya mana bayani filla-filla akan yadda ya kamata marar lafiya ya yi. Dukkan wani abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana na rangwame da tausayawa da kuma bayani dangane da hukuncin azumin mara lafiya, Allah ya riga da ya mana bayani. Allah Ta'ala bayan ayar wajabta azumi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, a aya ta biyu da ke bi mata Allah ya yi bayanin hukuncin mara lafiya saboda tausayi da jin kai irin na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin sauƙi da Allah yake nufin mu da shi. Allah ya ce ayyaman ma'adudat, kwanakin nan na azumi kwanaki ne kidayayyu ‘yan kaɗan wanda yanzu nan za su zo su wuce, kamar yadda kuma yanzu muke gani. Yanzu ka duba wannan juma'ar, irin saurin zagayowar da ta yi, kai ka ce kwana ɗaya ne ko kwana biyu ne, amma ga shi har juma'a ta daɗa zagayowa. Yanzu yau ana maganar an ɗauki azumi na 10. To Allah ya samu cika da imani, Allah ya karɓa mana. Wannan duka yana gaskata abin da Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Shi yasa ma aka ce ayyaman, aka ce ma'adudat, ba ce ma'aduda ba, wanda kawo wasif ɗin a ce ayyaman kuma a ce ma'adudat, a kawo su da jam'i, yana nuna ƙarancin su a Larabci, wato 'yan kwanaki ne 'yan kaɗan wanda yanzu yanzu nan za su wuce.
Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai Allah ya yi bayani game da hukuncin mara lafiya wanda ya kasance ba shi da lafiya, tunda ɗan adam bisa ɗabi'arsa a nan gidan duniya wata ran yana da lafiya, wata ran bai da lafiya. Yana cikin awarid bashariya, abubuwan da ke bujurowa ɗan adam shine rashin lafiya. Allah ce to wanda ya kasance ba shi da lafiya, to ba a tilasta shi a ce dole ko da ba shi da lafiya sai dai ya azumin a haka ba, aka ce ya sha. Ko kuma tafiya ta bujiro wa mutum, wanda an san ita ma tafiya tana daga cikin ababen da ke bijiro wa ɗan adam a wannan rayuwar ta duniya. To in mutum ya samu kansa a ɗayan waɗannan halayen guda biyu, kuma aka saki rashin lafiyar, sannan kuma ita ma tafiyar aka sake ta. Da haka malamai suka ce duk wata rashin lafiyar da a al'adance a kira ta rashin lafiya, to lalle mutum ya halatta ya sha azumi saboda ita. Haka kuma duk wata tafiya da a al'adance za a ce wane ya yi tafiya, ina wane, za a ce baya gari, to wannan ya halatta mutum ya sha azumi saboda irin wannan tafiyar. To wannan ba komai ba ne illa tausayi na Allah gare mu. To shi mara lafiyar nan, abin da kullum muke jaddadawa shine idan rashin lafiya ta sa mutum ya sha azumi, za a duba a ga wannan rashin lafiyar wace iri ce, domin rashin lafiya ta kasu gida biyu ta fuskar magani. Akwai rashin lafiyar da ana sa ran za a warke, dama bisa ɗabi'a irin wannan rashin lafiyar ana yi a warke, mutum zai yi ya gaba ya murmure ya ci gaba da harkokinsa. To duk wata rashin lafiyar da take wannan babu ana saka ran za a warke, to abin da yake wajibi akan mai irin wannan rashin lafiyar in ya sha azumi shine ya jira in ya warke ya rama azumin da ya sha. Shine abin da Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Saɓanin abin da yanzu mutane suke yi da molanka, ita wannan rashin lafiyar kana sa ran zaka warke, amma wai da zarar misali ta haura shekara ɗaya, shikenan sai kai wa kanka fatawa cewa ciyarwa zaka na yi. Wannan duka kuskure ne kuma aiki ne da molanka. Ka'ida in dai rashin lafiya ana tsammanin za a warke, to za ka yi ta shan azumi ne. Ranar da ka warke kuma shikenan sai ka lissafa kwanakin da suke kanka, sai ka fara ramuko. Shi ne abin da Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da take marad ne muzmin, wato rashin lafiya ne da ba a cika rabuwa da ita ba. Ɗabi'ar irin waɗannan ciwowukan in suka samu mutum, to ya samu abokin tafiya, ba a cika rabuwa ba. Akwai al'amradul muzmina da yawa daga cututtuka da suke da alaƙa da ƙoda, ko suke da alaƙa da hanta, ko suke da alaƙa da zuciya. Sau da yawa irin waɗannan sai dai a ɗan ji sauƙi na wani lokaci, ba a fiye a warke duka mutum ya dawo daidai ba. To idan bincike ya nuna nau'in rashin lafiyar ka irin wannan ne, wannan kuma ai likita ne yake bayani. To irin wannan rashin lafiyar idan ita kake fama da ita, to magana ce ta ciyarwa, tunda ba a sa ran za ka dawo daidai yadda kake a da ka ci gaba da azumi. To shikenan yanzu abin da yake wajibi a haƙƙinka shine sai kana ciyarwa. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana. Haka mutanen da shekarunsu suka ja, tsufa ta cin musu yadda ba za su iya azumi ba, domin tsufa ita ma a layi take na rashin lafiya, cuta ce, kamar yadda Allah ya ce man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda Allah ya ja kwanansa, to za a nakasa halittarsa, abin da yake iya ƙuruciya zai dawo ba zai iya ba. Wannan su ma abin da yake a hakkin su shine su ciyar da miskini. Idan za ka bashi abincin nan ne dafaffe, za ka bashi gwargwadon wanda zai ƙosar da shi. Idan a ɗanye za ka bashi, za ka bashi mudu ɗaya. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Ba kuma ciyarwa yadda dama jama'a da yawa suke fahimta cewa sai ka bashi da safe, sai ka bashi da rana, sai ka bashi da dare. Ba wanda ya ce haka. Ciyarwar nan in a dafaffe ne, ka bashi cikakken plate wanda zai ishe shi. In a ɗanye ne, za ka bashi mudu ɗaya na shinkafa ko na alkama ko na dawa ko na gero ko wani nau'in abinci da ake amfani da shi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zartar.
Wannan shine abin da ya kamata marasa lafiya su hankalta, su fahimta cewa rashin lafiya ta kasu gida biyu. Duk rashin lafiyar da ake sa ran za a warke, to jira za a yi a warke sai a rama azumi. Idan mutum Allah ya kaddara masa bai tashi daga wannan rashin lafiyar ba, bai warke ba har ajali ya same shi, to shi kenan ba abin da za a masa tun da bai tashi daga rashin lafiyar ba. Ba magana a ce za a rama masa wani abu bayan ya rasu. Amma da ya ji sauƙi ne gwargwadon yadda zai iya ramawa, sai ya sakaci sai bai rama ba, to wannan shine sai magadansa su rama masa wannan abin da yake kan nasa na azumi. Amma matuƙar bai ji sauƙi ba har ya rasu, to shikenan babu komai a kansa. Wannan shine mafi ingancin zantuttukan da malamai suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. To wannan shine abin da kullum muke maimaitawa. To amma sai ka ga cewa kuma kullum idan azumi ya zo, wannan matsalar sai ta yi tafakuwa ga mutane. Mutanen da suke fama da olsa da makamantansu, sai ka ga mutum kawai ya je ya yi wa kansa fatawa cewa shi ciyarwa yake, saboda me? Saboda bara ya sha, bana ma kuma ga azumi ya zo bai samu ya rama na bara ba, don haka kawai ciyarwa zai fara. Ai baka ji sauƙi ba ne. Amma tunda kana kan neman magani kuma kana sa ran zaka ji sauƙi, azumin nan yana nan bashi akan ka, ko ka ciyar, tunda ba ita aka ce ka yi a shari'a ba ko ba ta yi ba, sai ka rama shi wannan azumin. In ka ji sauƙi sai ka rama wannan azumin. To wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Sannan abin da zan rufe da shi, duk wanda suka san cewa suna da larura, ba su da lafiya, to kar su ce wai za su guji maganganun mutane. Ka san idan azumi ya zo, za ka ga mutane suna ta rubuce kala, rubuce rubuce kala kala. Ai yanzu wasu za su ba da ƙaryar ulcer, ai wasu za su ce kaza kaza. Kai ka fi sanin kanka fiye da kowa, da haka ba ruwanka da abin da mutanen gari suke cewa. In ka san kana da larurar irin waɗannan maganganun waɗanda awam suke yi, gama gari suke yi na son rai, kai wannan kar ya dame ka. Kar wannan ya sa ba za ka iya azumin ba, ka ƙaƙaba wa kanka dole sai ka yi. Ba fa a wani ake ba, a Allah ake yi wa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Da haka tunda a Allah ake yi wa, in ka san ba za ka iya ba, kuma Allah shine ya ce in ba za ka iya ba ka sha, ka rama a wani lokacin daban, to ba ruwanka da abin da mutane suke faɗa. Ai za a ce langwami ne, ai za a ce kaza. Har ka ga wasu daga cikin ma a gama gari suna cewa ka ga mutum kalau, komai yana yiwa, amma wai sai azumi ya zo ya ce maka ba zai yi azumi ba, shi da lafiya. To shi rashin lafiya dama kala biyu ce. Shi wani wai in ba a ga mutum ranga-ranga ba, shi a wajensu to lafiyarsa kalau. Yanzu kuma galibin marasa lafiya suna yawo ne da kafafunsu. Mutum ɗin gashi majinyaci ne, amma kana ganin sa a cikin sura ta lafiyayye. Shi yasa ma galibi mautul fuja ta yawaita. Da yawa zukatansu ba su da lafiya, suna da matsaloli a zuciya, suna da heart attack da yawa, suna nan da ciwon wuka, hanta, koda, kaza, ga sunan kuma suna nan suna yawo da su. Shi yasa farar ɗaya sai ka ji an ce mutum ya rasu. To shi wani in ba wai an ce mutum yana kwance a gadon asibiti ba, to shi a wajensa kawai lafiyayye ne, wanda kuma ba haka lamarin yake ba. Allah ta'ala ya ganar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kuma muna cikin kwanakin Ramadan masu albarka, masu alfarma, masu falala, wanda ya kamata mu yawaita addu'o'i, musamman ƙalubalen da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu. Kamar yadda kuka sani, muna cikin ƙalubale daban-daban wanda ya tilasta mana mu yawaita addu'a, Allah Madaukakin sarki ya yaye mana matsalolin da suke damun mu. Kun ga abin da ya shafi zaɓe, an ayyana shugaban zaɓe wanda mu al'ummar musulmi muka ga cewa ba mu aminta da shi ba, har ta kai ga Muslim Supreme Council ta fito ta yi kira cewa lalle a sauya shi, har ta ba da wa'adin mako guda, wanda yanzu fiye da wata guda da ba da wannan wa'adin, wanda ba a ji komai ba daga masu ruwa da tsaki, wato an yi biris da magana. Hasali ma ita fada shugaban ƙasa da kuma hukumar zaɓe sun ci gaba da tsare-tsarensu na abin da ya shafi zaɓuka. Ana cikin haka kuma da aka fidda jadawalin zaɓen, shi ma sai ya zama ya faɗo a Ramadan, sai ya zama kaga mu abin ya mana yawa.
Shi Ramadan ɗin muna jin bai mana ba, shi ma shugaban hukumar muna jin ba mu yarda da shi ba. To kaga waɗannan abubuwan guda biyu yanzu da muka saka a gaba zai wahala mu same su. To amma kamar yadda masana suka ce, abin da ya fi wannan mahimmanci duka kuma sai ya zama mun gafala daga gare shi, shine shi zaɓen karan kansa. Shi zaɓen a yi shi, shi ya fi mahimmanci sama da rigimar mu akan shugaban hukumar zaɓen, sama da kuma rigimar mu akan jadawalin zaɓen da ya faɗo a Ramadan. Domin mutanenmu har yanzu suna buƙatar jan hankali da kira akan abin da ya shafi yin zaɓen kansa. Galibin mutanenmu ba su yi. Galibin al'ummanmu, Allah ya ba mu adadi, ya ba mu population, amma da yawa mutanenmu ba su yin zaɓe. Wani zai fita har filin zaɓen kuma ba zai yi ba, sai ce ma shi ya fito amma ba zai yi ba, saboda har yanzu ba a mai tayin da ya kamata ba. Kuma wani abu da na lura da shi a zaɓukan da suka wuce na 2023, na lura cewa duk kiraye-kirayen da masu kira suke yi a membarori na wa'azi da sauran masu awareness na wayar da kan jama'a, wato asalin wanda abin ya shafe su, wanda su ya kamata kiran ya kai kunnuwansu, wallahi ba su san ma wainar da ake toyawa ba. Su ba za ka gan su ba ma sai ranar zaɓen. Suna wata duniya ne, muna wata duniya. Duk kiraye-kirayen da muke galibi a gaban waɗanda suka san abin da suke yi muke magana, wanda su dama wannan ba matsalar su bace. Sun san zaɓe, sun san mahimmancin zaɓe, sun san amfaninsa, sun san kuma haɗarin ka sai da ƙuri'arka. Waɗanda suke da buƙatuwa zuwa ga wannan ɗin suna ƙauyuka da lunguna, ba su san me duniya take ciki ba. Ba ka haɗuwa da su sai ranar zaɓen. Da aka su duk wani awareness da duk wata faɗakarwa da aka yi, su wallahi ba su san ana yi ba. Kuma su ne suka fi yawa. Yadda ka san Yajuju wa Majuju haka za ka gan su suna ɓulɓulowa. Ba abin da ba za ka gaya musu masu saurare ka ba, su ma san ma ina ke musu ciwo ba. To wannan yana nuna muna da buƙatar kowa a cikinmu ya zama jakada na alheri, ya zama jakada na alheri, waɗanda kake da su cikin 'yan uwanka da makusantanka da wanda suke gari da wanda suke ƙauyuka. Zaɓen nan rayuwar mu ce gaba ɗaya, wani ne yake da alaƙa da mu duka. Kar ka rena kanka kuma kada ka rena ƙoƙarinka. Ka yi abin da za ka iya yi wajen wayarwa da nusarwa da faɗakarwa da abin da ake gani cewa jiki magayi da makamantansu. Waɗannan galibinsu ba su san ciwon kansu ba. Saboda haka akwai buƙatar yawaita faɗakarwa da wayar da kai. Shi kansa zaɓen ma talakawa tukun su fahimci mahimmancin yinsa. In har talaka fa ya fito ya yi zaɓen kamar yadda ya kamata, to wannan juyawar da muke gani yana da wahala ƙwarai da gaske. Abin da yake ba da wannan kafar ta a juya ko a murɗa shine ƙarancin adadin masu fitowa su yi zaɓen. Akwai abin takaici kaga a ce mazaɓa tana da mutum sama da 1000, amma kaga waɗanda suka yi zaɓen ba su wuce mutum 200 ba. Ina sauran suke? Da yawa sun ɗauka cewa wayewa ce ƙin ma yin zaɓen. Ka zo ka shiga layin nan kamar wani nau'i ne na kai ko bagidaje ne ko kai gama gari ne. Wallahi akwai wanda haka suke fahimta. Har ma misalai za su buga maka, yanzu irin su wani na Abuja, 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan wane ne, ka gaya mun a wace mazaɓa suke. Wannan duk jahilci ne. Sai mutum ya ɗauka cewa shi yanzu wani wayayye ne, shi wani na daban ne, da haka ya girmi ya zo ya shiga layi ya jefa ƙuri'a da abin da ya kamata. Wannan kawai aikin gama gari ne, aikin awam ne. Saboda haka shi ya girmi haka. To wannan duka kurakurai ne da kuma ruɗar kai. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. To wannan kiran cewa a ba wa zaɓen muhimmanci kuma a ba da lokaci a fita a yi shi ya fi komai muhimmanci, musamman da jadawalin ya faɗo a Ramadan. Dama ba a Ramadan ba ma ƙaƙa aka ƙare, yaya mutane suke yi? Suna jin gandar su je su shiga layi don su kaɗa ƙuri'a. To ina ga kuma ana cikin Ramadan? To kaga a nan ne ma inda mutane za su ƙauracewa rumfunan zaɓe in ba Allah ya kiyaye ba, wanda akwai buƙatar a faɗakar da mutane ƙwarai da gaske mahimmancin su fita, wato su yi haƙuri duk da yanayin Ramadan da ake ciki, don su ga cewa Sun jefa ƙuri'unsu. A ko da ba ku sami yadda kuke so 100% ba, ya zama dai akalla kun canja waɗansu abubuwan. Duk wanda ya bayyana rashin kirkinsa ya fito fili, zaluncinsa ya bayyana ƙarara, talakawa su yi amfani da ƙuri'arsu wajen su sauya shi, su nemi taimakon Allah kan wadda suka kawo shi, kuma Allah ya sa ya tausaya musu. To wannan wajibi ne a ta faɗakar da mutane akan mahimmancin yin wannan, kuma wajibi ne a hakkinmu a yanayin da muka samu kanmu a ciki mu yi wannan. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu da taimakonsa. Allah kar ya bar mu da wayonmu da iyawarmu. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Waɗannan tashin tashina da ake fama da su daga can zuwa nan, abubuwa na garkuwa da mutane da satar mutane don karɓar kuɗin fansa da sauran abubuwa na ta'addanci da sauran ƙulle-ƙullen makirci da ake yi, wanda muna sane da abubuwan da suke faruwa daga ƙulla wannan a ƙulla wancan, a ƙulla wannan a ƙulla wancan, wanda dai duka manufa ce ta illata wannan al'umma da raunata ta da jefa ta cikin yanayi na ƙaƙa na kayi. Muna yin addu'a a waɗannan lokuta masu albarka, muna roƙon Allah ya tausaya mana, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Dukkan waɗanda suke ƙulla makirci ba dare ba rana don su ga sun taɓar da wannan al'umma, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya mayar musu da makircinsu ya ƙare a kansu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki dukkan waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah ya mayar da shi ya koma kansu. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin kunci, Allah ya kwaranye musu, ya yaye musu. Muna roƙon Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ji kan magabatanmu, ya yafe musu, ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu. Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وانصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.